Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 69. Kiran sallar asuba da ya ji raɗo a cikin kunnuwansa ne ya sa shi ɗan buɗe idanunsa. Bai ne salati tare da ɗan jinye jikinsa daga nata ya tashi zaune. Miƙa ya tare da jawo wheelchair ɗinsa ya hau kai. Toilet ya shiga ya ɗoro alwala, yana fitowa ya saka wata farar jallabiya tare da ɗaura ƙatuwar rigar sanyi. Ƙarasuwa jikin gadon yi, a hankali ya shiga ɗan bubbuga ƙafar Zalihan. Cikin magagin bacci ta buɗe idanunta. Ganin haka ya sa shi juyawa ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ganin bata sai ya sa aka salanci ta tashi ta wuce toilet. Shi ko Saifuddin ko da ya bar cikin hotel ɗin, kai tsaye masallacin da ke kusa da hotel ɗin ya nufa, Sultan Ahmad Masjid. A cikin ya sallah asuba tare da ɗaukar Alƙur'ani ya ɗan taɓa karatu. Jin bacci a cikin idanunsa ne ya sa shi hawa kan keken sa ya koma zuwa cikin hotel ɗin nasu. Zaune ya samu Zaliha akan sallah tana karatun Alƙur'ani, gaba ɗaya zazzaƙa muryar ta ya karaɗe ɗakin. Kallo ɗaya mata ya saki murmushi. Komawa ya kan gadon ya kwanta don baya so ya katse ta daga karatun da take. Ko mintuna 10 bai da kwanciya bacci ya ɗauke sa. Zaliha ko da ta kammala karatun idanu ta zuba masa. Haka nan yanayin sa na jiya da daddare dawo mata. Idanunta ta ɗan limshe tare da son jiyo abin da ta ji kamar yana faɗa jiya. Tabbas idan kunnuwanta ba su mata ƙarya ba, jiya ta ji shi kamar yana wasu irin surutai. Sai dai kuma sanin shi ɗin baya magana yasa take ƙoƙarin ƙaryata kanta. Hijabin da ke jikinta ta cire, sannan ta haye saman gadon ta kwanta a bayansa tare da yin fulo da kafaɗarsa. Ta ɗan jima haka kafin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Ƙarfe 10 daidai suka farka a tare, wanka suka sake, ko da suka fito waya ɗauka inda ya musu order take away. Ba jimawa ko aka kawo musu. Sai da suka ci abincin kafin Zaliha ta kimtsa kanta cikin wata daɗaɗɗiyar gown mai taushi. Dan kwalin kayan ta yane kanta, sannan ta ɗaura wata jibgegiyar rigar sanyi a kai. Shi ɗin ma dai kayan sanyi ne a jikinsa, sun yi matuƙar yin kyau. Kasancewa ƙarfe 11:30 daidai zai ga doctor ɗin da za su duba shi. Hakan yasa suka fito hannun sarƙafe da na juna. A compound ɗin hotel ɗin suka samu direban da Dr. Akash ya turo musu, wanda shine zai kai su asibitin. Ba ɓata lokaci kuwa suka shiga, direban ya ja suka tafi. Har ƙofar babban asibitin Acibadem Hastanesi Hospital Istanbul direban ya sauke su. Already sun samu wanda za su musu jagora zuwa cikin asibitin na jiran su. A wani ɗan falo Zaliha ta zauna, inda shi ko aka wuce da shi wani ɗaki na musamman. Dr. Akash Prasad da kuma sauran doctors ɗin suka kai shi, inda suka duƙufa kansa suna duba larurarsa. Sama da mintuna 40 suka ɗauka suna checking ɗinsa, wanda haka ne suka hango babban nasarar da ke tattare da shi, don ko daga yanzu zuwa koyaushe zai iya miƙewa ya tsaya akan ƙafafunsa har ma ya taka, kamar yadda duk wani mai lafiya ke takawa. Cikin san ƙarfafa musu gwiwa tare da horar da shi, Dr. Akash ya miƙa masa hannu. Ba musu ko ya kama. Dan ɗago shi Dr. Akash ya yi, ake sai gashi ya miƙe ya tsaya akan ƙafafunsa. Tafi sauran doctors ɗin suka yi, don su kansu sun ji daɗin hakan. A hankali ɗan ɗaga ƙafarsa ta dama ya taka. Ƙoƙarin ɗaga ɗaya ƙafar tasa yayi ita ma ya taka. Wani irin fitinannen raɗaɗi ne ya rufe shi, a haka suka yi taku 7 zuwa 9. Ya sake ɗaga ƙafa zai yi taku na 10, sai dai jin ta yi masa nauyi ya sa shi komawa ya zauna. Tafi suka yi mishi sosai, kana suka ba shi shawarwari. Magunguna suka rubuta masa tare da bashi ƙarfin gwiwa cewa ya sa a ransa cewa ko da yaushe zai iya taka ƙafafunsa ya tafiya mai tsawo kamar da, sannan kuma yana ɗan gwada miƙewa tsaye yana takawa akan ƙafafunsa. Da sannan ƙafafunsa za su ware, ya samu a riƙa riƙe shi yana ɗan takawa. Kana sun ce akwai allura da za a ke mishi duk bayan sati ɗaya. Lissafin da zai kai su watanni 3 rak za a gama mishi komai. Godiya min sosai, kusan dai awa 2 suka share a cikin asibitin kafin ya fito suka tafi. Daga asibitin wani ɗan garden suka nufa, Guzeb Garden Park Istanbul suka je. Wuri ne mai ɗan karen kyau da daɗin yanayi da sa shauƙi da nishaɗi. Ko ina an ƙawata shi da koraye da jajayen fulawoyi. Ga wasu kujeru masu kyan gaske. Kana mutane kowa sauka gaban shi yake yi, kowa ka gani da shiga kayan sanyi. Kusan a nan suka ƙare rabin wunin su na ranar, dan sai dare sannan suka koma hotel ɗin bayan sun yi sallar isha a Blue Mosque. So sai dai suka ɗan zazzagaya. Suna shiga ɗaki kuwa Saifuddin ya kamo Zaliha zuwa jikinsa. Wani irin hot kiss ya soma bata don wata irin sha'awa yake ji. Ko don haka bai rasa nasaba da fitinannen sanyin garin ga kuma yanayin kaɗaicin da suke ciki su kaɗai. Labbanta na ƙasa ya tsotsa a hankali ya soke wani irin zazzafan numfashi. Ita kuwa Zaliha hannayen da ta cusa a cikin gashin kansa, cikin matsanancin shauƙi ta kai bakinta daidai saitin kunnensa. Harshen ta ɗan zaro tare da soma karkaɗawa a cikin kunnensa. Wani irin abu ya ji tun daga kansa har ƙasan ƙafarsa. Take matse ta gam cikin jikinsa, a hankali sanya hannunsa tare da soma ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta. San bata ƙoƙarin hana sa ba, dan a yanzu ita ma tana tsananin buƙatarsa. Bata san me yasa ba, san bata jin fitinar sa na ginsarsa, ko dan masifar sansa da take yi ne? Ya kuma haɗe da yanayin sanyin garin, shi yasa take jin daɗin ɗumin jikin shi. Sai an gama ta yi luƙus tana ta haki da raki. Ya lura Amina ta fita da wuya da iya juriya ba raki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya raba ta da kayan jikinta, inda ita ma ta taimaka masa ya cire kayan jikinsa. Yau ma kamar jiya sai da rikita ta da wasanninsa masu gusar da tunani, ya fitar da ita daga cikin hayyacinta. Sai da numfashinsa ya kusan ɗaukewa lokacin da Saif ɗinsa ya gama ratsa jikinta. A hankali take ɗan jujjuya jikinta, wanda hakan ya sa shi ƙara fita daga hayyacinsa, don samun kansa ya a cikin wata duniya ta musamman. Da ƙarfi ce, "Ah, wash Allah na. Oh my baby sugar." Da ƙarfi Zaliha ta mishi wata irin rarrumar da ta sa shi sakin wata maganar. "Oh, wayyo baby." Ido ta zuba wa labbansa, duk da ita kanta a gigice take. Tabbas ta ji raɗau cikin kunnuwanta. Haka yasa ta ƙara himma ƙwazonta da kuzarinta. A fili yake cewa, "Oh yes baby, thanks. I love you so much baby." Haka ya ta surutai har sai da ya samu gamsuwa kafin ya nutsu. Ita kuwa kin sauka ta daga kan cinyarsa cikin zuba mishi ido ta ce, "Me kace? Maimaita min in ji." Kan shi ya manna ƙirjin ta nuna bai gane me take cewa ba. Cikin sauri ta dago kanshi tare da cewa, "Please ka yi magana mana kamar yadda kai yanzu da muna yin." Hannun shi ya dan daga tare da juya mata alaman baya jinta kuma bai gane me take faɗi ba. Cikin mamaki ta ce, Ya zaka ce min baka ji na baka magana? Yanzu na ka gama ihu da surutu. Please tell me true. Ba yanzu kai magana ba? Bakin shi taɓi tare da janye ta daga cinyar shi, rubutu ya mata a wayar shi. Ki ban gane me yake nufi ba. Kin ji daɗin kin gigice kin zo kina wani zancen? Bayan kin gama morin da iface ifacen ki? Da sauri ta rubuta mishi, ka gane kan ba yanzu ka gama magana ba? Da sauri ya rubuta mata, a'a kam, ki dai kin gigice kina ta ihun tara min jama'u zaki ce na yi magana. Kai lalle sauƙi na ya iya gigitarwa, tunda zai sa ki ji kurma yayi magana. Mika mata waye kana ya hau keken shi nufi bathroom. Yana shiga dariya yayi tare da cewa, me yasa nake kasa control ɗin kaina ne muddin ina tare da ita? Gashi yanzu ta fara gano ni. Miƙewa daga kan keken shi ya tsaya cis da sawun shi. Allah cikin ikon shi yanzu kafafun ba sa rawa. Taku ya fara yi a hankali sai gashi yana tafiya dabas dabas a hankali. Godiya wa Allah gani yayi taku haibiyar shi ɗaya. Jinya gaji ne yasa ya zauna ya fara wanka. Ita ko Zaliha wayar shi dake hannunta ce ta fara ringing. Ganin sunan Abdurrahman ne yasa ta ɗagawa. Bayan sun gaisa ne cikin sanyi ta ce, "Abdurrahman, kin san wani abu kuwa?" Da sauri ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Cikin sanyi ta ce, "Abdurrahman, anya ko Hamma sai baya magana?" Cikin wata irin dariya Abdurrahman ta ce, "Allah ko Zaliha?" Kai ta gyaɗa tare da cewa, "Ai, gaskiya Abdurrahman akwai lokutan da nake jin Hamma Saif yana magana." Cikin dakiya da danne dariya ta ce, "Kamar wani lokaci kenan Zaliha?" Kai ta jinjina dan ba za ta iya faɗin lokacin da yake magana ba. Cikin sanyi ta ce, "Ba damuwa, sai na tabbatar zan gaya miki." Cikin dariya ta ce, "To Allah ya tabbatar mana." Amin amin ta ce kana ta ci gaba da cewa ya shiga wanka. Da haka suka yi sallama. Abdurrahman ko me take banda dariya? Cikin kula ya Adnan ya ce, "Lafiya ko yake ta dariya?" Kai ta manna a jikinsa tare da cewa, sai fidin da Zaliha ne suke bayan dariya. Wai shi dole zai ɓoye mata yana magana. Na kuma gano in yana sabi sana magana da baya san yana yi. Ita kuma ba za ta iya gaya mana ga lokacin da yake magana da abin da yake faɗa ba. Dariya suka yi baki ɗayan su kana ya Adnan ya ce, za dai muga ƙarshen game ɗin nan. A can Istanbul ko tana katse kiran Abdurrahman, ta kira Aunty Lubna da wayarta. Bayan sun gaisa ne take cewa, "Aunty Lubna, dan Allah ina da tambaya." A hankali ta ce, "Allah ya sa na sani." Dan tana cikin bacci kiran Zalihan ya tashe ta daga bacci. Ita ko Zaliha kai ta dan dafi tare da cewa, "Ni kam Aunty Lubna, ko kurame ma suna magana ne in suna yin sex?" Cikin mamakin tambayar ta ce, "A'a wallahi ban sani ba. Me ya faru?" Gajeren tsaki ta ja kana ta ce, "Shikenan tunda baki sani ba sai da safe." Tana faɗin haka ta katse kiran, ta miƙe ta nufi cikin ɗakin. A bakin gado ta same shi a zaune, bata kula shi ba ta shiga wankanta. Tana fitowa ta kintsa kana a hankali ta zo ta kwanta a gefen shi. Tana son ta yi nazari kan yadda za ta fahimci abin da take zargin. Ita ko ganin haka yasa ta kwanta da gingine, janye rigar ta yi sama. Dan cikin da ule ya koma gefe ta nuna mishi tare da cewa ya koma gefe tun ɗazu. Kan shi jinjina tare da yi mata magana cikin body language. To bar abban shi gyara mishi kwanciya. Kai ta gida mishi tare da lumshe ido. Shi ko tafin hannun shi sa akan cikin a hankali yake shafa cikin yana dan hura iskar bakin shi akai. A hankali ta jarin ya motsa yayi ƙasa dan da gefe ya danyi. Cikin sauri ta buɗe ido tare da cewa, "La, Hamisu kaji ya motsa ko?" Kan shi ya jinjina mata tare da cikin nata kiss. Kana ya kwanta tare da jawo musu blanket. Bayan kwana 5, duk inda Zaliha ta so gano gaskiya abin da ta ji Hamma Safiya kiya, dan sosai yau bakin shi linzami. Yau tun da safe suka fito zaga gari, jin Zaliha na ta cewa tana jin yunwa ne yasa kai tsaye suka wuce South Africa Restaurant Istanbul, wuri mai ɗan karen kyau da ƙawa, da 'yan itatuwa masu kyau da korayen bishiyu 'yan dugi-dugi, ga ruwa da ke gudana a gefe. Wani irin sanyi wurin yake da shi. Shawarma da pizza suka ci, sai zazzafan tea mai yin maganin sanyi da suka sha. Daga nan suka ɗan fara zazzagayawa wurare. Wani wurin su hau abin hawa, wani wurin su je a ƙafa. Ranar ma har sai dare suka dawo. To a gaje suke shi yasa ba su kula juna ba, haka suka kwana. Washe gari da safe kuma Zaliha ta ce yayi haƙuri bacci take ji dole ya haƙura. A nan gidan Najeriya kuwa yau Abdurrahman ta zo, dan za su je gidan Ahmad ita da Raliya da Amina za su ƙara kimtsa musu gidan. Dan Ahmad ya ce sai Fidin na dawowa su kuma za su ƙaura. Bayan sun yi komai ne suka dawo, nan Abdurrahman ke ba su labarin yadda ta yi da Zaliha. Ai kuwa sun sha dariyar dramar tasu. Allah ma ya Hayatuddin bayanan yana can gidan Baba Bello, dan Saifuddin ya aike shi ya kai Baba Bello kuɗin cefa ne. A tsakar gidan suke zaune su dukansu har da mata Baba Bello suna hirarsu da dariya. Hayatuddin ya ɗauko kanshi da sauri jin wata zazzaƙan murya tare da su. Cikin sauƙi ajiye zuciya ya ce, "Wow, masha Allah." Sai kuma ya kalli Baba Bello da matarsa da suka haɗa baki wurin cewa, "A'a, Zara sannu da zuwa." Cikin nutsuwarta da sakin fuska ta ce, "Yau kawo Bello." Gefen shi Baba Bello ya nuna mata tare da cewa, "Da hunan ki zauna mamana." Murmushi ta kana ta cire takalmanta, sannan ta hau kan tabarmar gefen shi ta zauna tare da cewa, "Kawo ina wuni?" "Lafiya lau alhamdulillah, ya ƴar uwata?" Cewar Baba Bello. Gyara mayafin da ta yi ganin kallon da Hayatuddin ke yi mata. Shi kuwa Hayatuddin ido ya tsare ta da su, yarinya kyakkyawar matashiya da ba za ta wuce shekara 15 zuwa 16 ba. Yadda murmur da ita kyakkyawa ajin farko, fara kalmi tarin nutsuwa. Hararar shi ta yi a fakaice ganin kallon da yake mata, cikin kau da kai ta ce, "Tana lafiya kawo. Ita ce mata ta son da yamma nauyi kwana 2 lafiya ba kai mata ziyara ba." Murmushi kana ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah, dama niyya ta gobe zan je." Kai ta gida kana ta kalli iya tare da cewa, "Iya ina wuni?" "Lafiya lau mamanmu, ya mamanki?" Iya ta amsa mata tare da cewa, "Ya karatu?" Baki ta dan murkuɗawa Hayatuddin kana ta ce, "Tana lafiya tana gaida ki, karatu kuma alhamdulillah." Baba Bello ko a hankali ya kalli Hayatuddin tare da cewa, "Auta kaga Zara diya kanwata Rahima. Mai sunan mamanmu ce ita, shi yasa muke son ta sosai." Wani sassanyen murmushi Hayatuddin yayi, karan farko da ya juya idanun shi kamar yadda Hamma Saif ɗin shi yake yi. Cikin sanyi ya kalle ta.
Murmushi tare da kallon ta ido cikin ido, a hankali ya ce, "I love you." Da sauri ta kasa da kanta. Baba Bello ko da iya ba gane abin da ya ce suka yi ba. Ita kuwa shiru tana kallon yatsun kafar shi, jinya ce mata, "Tunda ba za ki gaishe ni ba, ni bari in gaishe ki. My dear wife, ina wuni?" Murya can ƙasa ta ce, "Lafiya lau." Murmushi ya ganin tana ta gyara mayafinta. Can kuma sai ta ɗago kanta jin autan ummin na cewa, "Baba Bello, za ku bani ita ko? Ku aura min ita ina gama karatu na, kafin nan ita ma ta ƙara girma ta daina murguɗa wa mutane baki." Dariya sosai Baba Bello ya kana ya ce, "Mun ma baka autan ummi." Dariya iya ta kana ta ce, "Lalle kam yau ka zo a sa'a kenan, sarkin surutu." Hannun shi ya sa ya janyo waya gaban ta ya koyi sa'a babu password. Nan shi ya saka ya kira, nan ta fita. Shi da kanshi ya sa masa sunansa akan wayarta. Ita ko hankali ta miƙe cikin sanyi ta ce, "Baba Bello, bari in tafi kar dare, dama mami ta ce ka in daɗe." Miƙewa ya tare da cewa, "To mu je raka ki." Dan haka suka saba, in ta zo shi ke raka ta. Da sauri shi ma ya tudun ya miƙe, tare suka sallami iya kana suka fito. Suna fito ya ce Baba Bello, "Baba, ta zo mai da ita tunda ni ma yanzu zan tafi." Cikin halin girma Baba Bello ya ce, "A aje ka, gidan ba nisa, nan layin gwamnan yau ba ne. Da kafa zan raka ta." Tura baki ya tudun ya kana ya ce, "To ka zo mai da ita sai in dawo da kai." To hakan fa akai, Baba Bello na gaba a gefen shi bisa kujerar mai zaman banza. Ita ko tana baya ya tsare madubin shi kan fuskarta. Aka suka iso ƙofar gidansu mai kyau daidai misali. Bayan ta shige ne shi kuma juya mai da Baba Bello kafin ya koma gida. Yana isa ku ya zauna a gaban Ummi da Addarahama, cikin zumuɗin shi ya ce, "Ummi, na girma ko?" Dariya ta tare da cewa, "Sosai ma kuwa." Kan shi ya gida kana ya miƙe na ɗakin shi. Su kasu Ummi mamaki suke, me yasa yi wannan tambayar. Shi kuwa ya tudun kan gadon shi ya hau tare da cewa, "Aha, tunda na girma ai sai in fara neman aure. Ba zan ga wa kowa na ga matar da nake so ba, sai hamma na kaɗai. In yayi jimin da ya bani da matsala." Ganin magarba ta yi ne ya miƙe shiga bathroom don yin alwala. Yau kwana samun masif 10 ci a Istanbul, kuma yau kwana 3 kenan bai samu damar lallatse Zaliha ba. Ita kuwa Zaliha bata cika son takura bane, dan sosai cikin take mata nauyi kamar cikin wata 7. San ba za ka ce cikin wata 4 a na biyar bane. Yanzu kullum kamar ƙara mishi girma ake yi, dan ya fito sosai, hips ɗinta kuwa sai hawa-hawa suke yi. Yau tun da safe take bin shi fita suka gari ya ki sauraron ta. A ƙarshe ma cewa sai in za ta bashi abin daɗin shi. To tana son yawon shi yasa cikin jin daɗi ta ce, "Eh, na yadda, amma sai dare in mun dawo." Kan shi gyaɗa kana ya ci gaba da chatting ɗin da yake da Amina. Har sai da suka yi sallar magariba da isha kana suka fita. The best shopping street Istanbul suka bi, inda titin yake tamkar kasuwa, babu abin da babu. Sashin wurin kowa ka gani hidimar gabansa yake yi. Dare ne amma kamar rana, da yake tattaki suke da kafa dan ba za su yi nisa sosai ba, tunda sai dare suka fito. Wani kyakkyawar restaurant suka shiga, Sabon Restaurant. Wuri ne mai masifa kyau da ɗaukar hankali da ban sha'awa. An zagaye wurin da glass mai ruwan gare-gare ga korayen shuke-shuke. Daga ƙasa kuma ruwa ne ke gudana. Turawa ne a cikin wurin sai tsiraran baƙaƙen fata, kowa sabga gaban shi yake yi. Suna cikin cin abinci wani irin sanyi ya fara ratsa su. Gaba ɗaya kowa sai gyara rigar jikinsa yake saboda sanyin da ke ratso su. Murmushi Saifuddin ya gani yadda Zaliya ke ta karkarwa. Hakan yasa ya ce a kawo mata zazzafan shayi. Ko da aka kawo kofuna biyu nashi da nata, hararan kofunan ta tare da cewa, "Ya gumar wuta, sai suke ba mutum abu ɗan kaɗan su karɓi kuɗi da yawa." Ta ƙara shi magana da zuƙe shayin. Gana haka ya miƙa mata ɗaya kofin, shi ma zuƙe shi ta tes kana ta ce, "Ai ko na ɗan ji ɗumi a hanjina. Haba gari sai ka ce masifa sanyi ba sauƙi." Ido ta zuba inda yake nuna mata da hannun shi, da sauri ta ce, "Kai Hamma Saif, ruwan dusar ƙanƙara ake yi, mu tafi gida." Kai gida mata dan gaba ɗaya rabin mutanen wurin duk sun miƙe. Bayan ya biya kuɗin ne kana ya saya mata ɗan abin da za ta ci da daddaren ne sannan suka fito suka nufi gida. Hannunta na cikin nashi, karkarkar take ta rawar sanyi saboda sosai dusar ƙanƙara ke zubowa a kansu. Cikin rawar sanyi ta ce, "Hamma Saif, mu gudu gida, kai baka jin sanyi ne? Kalli fa duk dusar ƙanƙara a kanka." Hannunta ɗaya ta sa don karkaɗe mishi. A haka dai suka iso masaukinsu da yake ba nisa sosai. Suna shigowa falon ya saki hannunta, gaban dandamalin nan na hura wuta ya tsaya. Wuta ya hura kamar da ya ga suna hurawa. Da sauri ta ƙarasa kan cinye shi ta zauna ta manna bayanta da ƙirjin shi. Shi kuwa Saifuddin tafin hannun shi ya sa kusa da wutan. Sai da ya ji sun yi zafi zauzau kana a hankali ya ɗage rigar ta cikin da ya bayyana. Hannun shi ya ɗora akan cikin nata. Ido ta limshe jin ɗumin hannun shi na ratsa mata fata cikinta. Har abin da ke cikin ya motsa a hankali. Shi kuwa Masif sake mai da hannun shi jikin wutar sai da suka yi zafi sosai. Ya manna su akan cikinta yana shafa cikinta yana ɗinɗima shi. Murmushi ta gane nufin shi. Wato ɗan shi yake jiwa tsoron sanyi shine hada ɗinɗima mata ciki. A hankali ta ce, "Ni ma ai ba malam ɗin mana suna. Da ya san a sanyin nan za ka kawo ni kai ta luyuta da ya ce a banna a gida." Murmushi ya jin kalamanta, a ran shi ya ce, "Ni kuma aike ce ɗumi na." Haka ya ta ɗinɗima ta kaf jikinta. Haka ya rage wutan sa ne ya wuce bedroom da ita a bisa cinye shi. Suna shiga ya ajiye ta akan gadon kana shi mai hau cikin bargon suka shiga. Jawo ta jikin shi bayan ya cire mata kayan jikinta. Cikin kiɗima da begen shi ta rungume shi dan Allah ya sani ta yi kewar shi. Bakin su ta haɗe suna sumbata juna, hannun shi yasa yana shafa dukkan jikinta. A take suka fara ɗimaucewa, da sauri ta ɗan yunƙura ta tashi zaune don so take ta sarrafa shi da kanta. Kan cinye shi ta zauna tare da kamo hannun shi ɗaya ta ɗora akan ƙirjinta na hagu. A hankali ta sa hannunta na dama ta tallaɓo breast ɗinta na dama. Kana ta sa hannu ta jawo kanshi kamar da uwa ke wa ɗanta. Breast ɗin a baki haka ta bashi. Ai kuwa buƙace ya cafke da ƙarfi ta ce, "Wash darling, so sweet." A hankali suka gigice, duk da ita Zaliya tana ta son ta iya sarrafa nutsuwarta don gaskata wani abu. Shi yasa ta ji zazzafin nishin da Hamza ɗin ya lokacin da ta haɗe jikinsu. Ras ta ji muryar shi da ya kasa dannewa yana cewa, "Yes, yes, yes, oh yes, yes, sugar baby, I love you, I love you, I love you so much, thank you dear."
Murmushi ta tare da cewa, "Faɗi da ƙarfi, kana jin daɗi?" Cikin gita ya riƙa gyaɗa mata kanshi tare da cewa, "Wayyo Allah, sosai ma, sauri sauri da ƙarfi ƙarfi, sugar baby." Cikin rawar murya ta ce, "Kurma mai maganar dare." Ihu ya sa jin yadda ta natsa shi da ƙarfi ya ce, "Ihun dole ne in ana sex da zazzafan mace irin ki." Murmushi dai kana ta koma ta kwanta. Ai da zafin shi ya bi ta. Haka ya riƙa surutai da ihu har sai da ya samu gamsuwa. Bayan sun yi wanka ne suka dawo suka kwanta, bata kula shi ba suka yi bacci. Sai da safe bayan sun je office restaurant da ke cikin hotel ɗin nasu ne sun ci sun sha sun yi haniƙan kafin suka je asibiti aka duba shi. Bayan sun dawo ne sai suka kwanta don yin bacci, don daren jiya ba su yi bacci sosai ba. Cikin sanyi ta kalle shi tare da cewa, "Me ma kai ta cewa jiya da daddare?" Share ta yi kamar bai ji ta ba bare ya gane abin da ta ce. Ganin haka yasa bata kula shi ba. Wayar ta jawo, Ummi ta kira bayan sun gaisa ta ce, "Ummi, ba kwanaki na ce miki ina zaton Hamma Saif yana magana ba?" Cikin murmushi Ummi ta ce, "Eh, haka dai aka yi." Da sauri ta ce, "To wallahi Ummi, Hamma Saif yana magana." Da sauri Ummi ta ce, "Kai Zaliha, yana magana? To ina yake? Bani shi mai magana in ji muryar babana." Cikin sanyi ta ce, "To ai Ummi, ba ko da yaushe yake magana ba." Da mamaki Ummi da bata gane madusan maganar ba ta ce, "To sai yaushe yake yin magana?" Cikin sanyi ta ce, "Sai tsakiyar dare fa nake jin shi yana magana." Jin haka yasa Ummi ta yi saurin kashe wayar. Ita kuwa Zaliha dama gayya ta wai ko zai gaya mata gaskiya. Ganin bai kula ta ba ne ta kuma kiran ya Ahmad, cikin sanyi ta ce, "Wallahi ko ya Ahmad, Hamma Saif yana magana." Cikin dariya Ahmad ya ce, "Kai Zaliha, kawai dai kina son shi ne shi yasa kika ji daga nan kamar yana magana, saboda soyayya ta yi daɗi." Da sauri ta ce, "Allah ko ya Ahmad, wallahi yana magana." Dariya yi tare da cewa, "To ba ni shi mu gaisa." Cikin tura baki ta ce, "To ai ba yanzu yake magana ba ya Ahmad." Cikin dariya ya ce, "Ikon Allah, to sai yaushe yake magana?" A hankali ta ce, "Sai tsakiyar dare yake ta magana." Da sauri ta katse kiran jin wani irin dariya da ya Ahmad din nata ya fashe da shi. Cikin hararar shi ta ce, "To wallahi sai na tambayi Ummu Adil, ai ita kan matarka ce za ta sani. Kuma ba kunya zan gaya mata lokacin da kake magana." Tana gama faɗin haka ta juya mishi baya tare kiran Amina. Shi ko sai fitin dariya yake ta yi can ƙasa ƙasa, saboda yadda take ta ce mutane sai tsakiyar dare yake magana. Da zarar an tambaye ta me yake cewa sai ta kashe wayar. Amina ko tana zaune a falon ta ga kiran Zaliha. Tana ɗagawa ta ce, "Muna kewa ki ammin Adil." Murmushi Zaliha ta yi kana ta ce, "Ni ma ina kewa ku, ina dan albarka. Gashi ne yana tabbacin sa bayan ya gama kiran ke da abban shi." Murmushi ta kana ta ce, "A shafa min kanshi." Hannu ta sa ta shafa kan Adil tare da cewa, "Na shafa kanshi." Murmushi Zaliha ta yi kana a hankali ta ce, "Yau dan Allah Umma Adil, tambaye ki wani abu mana." A hankali Amina ta ce, "Ba komai, Allah ya sa na sani." Amin amin ta ce kana ta ɗanyi ƙasa da murya tare da cewa, "Dan Allah Umma Adil, kin san Hamma Saif yana magana a wasu lokutan?" Cikin nuna bata sani ba dan bin umarnin mijinta tunda shi ce ka ta gaya wa Zaliha yana ji da magana, a hankali ta ce, "Magana kuma? Kai a akam. Yaushe ya fara magana? A wasu lokuta yake maganar?" Fuska ta ɗan yamutsa tare da cewa, "Umma Adil, tsakaninki da Allah in Hamma Saif yana yin sex baya magana?" Wani katon dutsen bakin cikin kishi ne danne makoshin Amina. Da kyar ta iya fusgo dariya mai ƙarfi, jin haka ne kawai Zaliha ta ce, "Shikenan, kowa sai ta dariya, ke da ya kamata ki gaya min makin ki." Tana kaiwa nan ta kashe. Zuwa yanzu ta fara zargin ko sai na yin sex da ita ne kaɗai yake iya yin magana, wataƙila shi ma bai san yana maganar ba. Wannan tunanin ne yasa ta tura wa Rashida text kamar haka: "Salam my friend, dan Allah ga tambaya ta, ki tambaye min Malam Isa amma kar ki ce masa ni ce. Ki tambaye min shi wai kurma na yin magana ne idan yana tarayya da iyalin shi?" Tana tura saƙon ta kuma ta kwanta tana saki-saki a cikin ranta, da hakan suka yi bacci. Washe gari da yamma suna kwance kan gadon kamar jiya, ta tambaye sa kan taji yana magana, ya nuna mata daɗi ne sa take jin kamar yana magana. Sai ɗin shi ke kai mata karo. Hakan yasa ta kira Aunt Lubna, tana ɗaga suka gaisa kana a hankali ta ce, "Wallahi Aunt Lubna, kaina na ɗaurewa sosai kan Hamma Saif. Wallahi yana magana." Da sauri Aunt Lubna ta ce, "To wai me yake cewa?" Cikin sanyi ta ce, "Bari in ga miki sanda yake magana da abin da yake cewa." Da sauri Saifuddin ya buɗe idan shi jin wai za ta gaya wa Aunt Lubna abin da yake cewa da kuma lokacin da yake magana. Ita kuwa Aunt Lubna a hankali ta ce, "Ina jinki." Cikin sauƙin numfashin da ɗan ɗaga sauti bayan ta katse kiran, amma sai dai kamar kiran nasu na haɗe. Murya ta ɗan ƙara ɗagawa ta ce, "Aunt Lubna, wallahi da daddare yake magana kuma cewa yake, 'Wayyo sugar baby, yes.'" Da sauri Saifuddin ya challa wayar gefe tare da sa hannun shi ya rufe mata bakinta. Cikin mamaki ya ce, "Na tuba, kake gaya mutane abin da nake cewa. Ina magana kin ji ko? Ina ji kuma ina magana. Na tuba, ki rufa mana asirin mu, kake gaya musu abin da nake cewa, da wani ido zan kalle su? Ina magana. Kawai danki ta surutu ina jinki ina dariya ya sa na ɓoye miki. Na tuba, my happiness, my everything, my sugar, my zumar rayuwata. I love you 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. I love you dozen dozen zaliyan Hamma Saif." Wata irin runguma ta yi mishi tare da cewa, "I love you too, Nuriyat. Alhamdulillah, Allah na gode maka." Sai ta kuma riƙa kissing ɗin shi ta ko ina tana shinshina kamshin jikinsa. Ji take kamar ta mai da shi cikin jikinta. Alhamdulillah. To, in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 70. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.